الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, yanzu dai muna cikin Tashilu, juz'i na 6, muna Tashil, sharhin Muktasar, juz'i na 6, shafi 47. Za a tashi kan wata matashiya, zakatul khultati, zakkan haɗaka. Amma dai wannan haɗakan na dabbobi ne. قال المصنف الأصلي رحمه الله: وخلطاء الماشية كمالك. Ya gama. Sai dai kawai rashin ganewa a ce za a daɗa bayani. Masu haɗakan dabbobi ai kamar mai mulkin nasa ne, kamar na mutum ɗaya ne. Haɗaka, wanda suka yi haɗakan dabbobi, shi hukuncin wa'annan dabbobi kamar mallakan mutum ɗaya ne. Haka za a cire musu zakka. Fi ma wajaba, cikin abin da ke wajaba, min qadarin, na adadi da za a cire, adadi kaza, kaza, adadi kaza, kaza, da siffan, wasinnin, da shekarunsu, wasinfin, da nau'in. Saboda haka nan shi mai Muktasar ya gama magana. Sauran masu dabbobin ya rage nasu. Dama mutum bai san dabbobin ba, bai san lamarin ba, kawai a tarkata a wuce. Abin da baka sani ba daɗin karatu gare shi. Baka ko wahalar da kanka ta ina wannan ya makale, ta ina wancan ya fito, to wancan ba, dama baka san shi ba. Iyaka abin da aka faɗa maka za ka riƙe. Kaman aka tashi aka ce za a dudduba, malamin ya taso ce tukuna a ta khulata ɗin, ko kun san khulata ɗin? A ta'riful khulta, ta'rifin haɗaka. Hiya ijtima'u nisabai na'amin malikaini fa aksar فيما يوجب تزكيتها على ملك واحد. Ana hadda wannan ake haddacewa. Wato shine haɗuwan nisabi a guda ɗaya kenan. Nisabai na dabbobi masu mulki biyu fa aksar. Ana iya haɗakan nan dabbobin mutum biyu Ko sama da haka, kamar dai jam'i ya fara daga biyu, to haɗaka ma ya fara daga biyu. Fima yujibu taskiyatuha, cikin abubuwan da ya kai yake wajabtar da cire musu zakka ala malikin wahidi. Kaga nan ashe mutanen gari ku dinga kiwo kuma sai dabbobi ku bayar da su inda za a muku kiwon su. To kaga kuna iya ku sai dabbobi ku tara wa mutum ɗaya, sai dai fa fihi ma fihi. To amma dai wannan ana maganan ana zaune lafiya, ana cikin mutunci, ana cikin darajar juna, ana tsakiyar gaskiya. هذا هو تعريف الخلطة. لو سئلت ما هو الخلطة لدي الزكاة، تقول اجتماع نصابي نعم مالكين فأكثر فيما يوجب تزكيتهما على مالك واحد. دليل جوازه، hujjan halaccin a haɗa dabbobi, hadisu Hammad radiyallahu anhu alladhi jaa fihi, magana ta zo a hadisin, wala yufarraqu baina mujtama'i khashyata zakati kenan, kama la yujma'u baina mutafarriqi makhafata sadaqa. To wannan yayi haka, ani ba a raba wanda suke haɗe saboda tsoron zakka, kamar yadda ba a haɗa wanda suke ware shi ma dai saboda tsoron zakka. Raba suna tasiri, haɗa suna tasiri. Wa ma kana min khalitaini, duk dabbobin da suka zama na haɗaka, fa innahuma yataraja'ani, sai su maida wa da juna bainahuma bisawiyati. Misali ne an san shi, to amma kullum dole a ɗauka kamar ba a sani ba. Misalin aka ce maka wannan na da dabbobi, zakkar ƙananan dabbobi na farawa daga 40, wannan na da 80, waccan na da 40, sai suka haɗa dabbobi sun tashi 120. To a nan ɗaya za su ba da. Fa'idan haɗin kai ana samun sauƙi matuƙa wani lokaci. To idan aka ɗauki ɗaya, tawa aka ɗauka da ƙaddarawa, sai aka ɗauka daga mai kaɗan ɗin nan, a cikin 40 ɗin nan ne aka samu wacce ta dace. To ai in an kalla sai a yi mata kuɗi, an mata kuɗi 150,000. Eh ta yi, eh ta yi, to shi kenan. Kaga mai 80 zai ba da 100,000, 2/3. Mai 40 zai ba da 50. Kaga in a mai kaɗan aka ɗauka, kaga sai a ciko masa, tunda an ɗauki wancan sai a kawo masa 100,000. In kuwa na mai yawa aka ɗauka, na aka ga wacce ta dace ɗin, to shi kenan nan mai ita sai ya ciko masa 50,000. La darara wala dirar. Lafiya, lafiya. Dabbobin ka su ci gaba da haɓaka, sai dai kawai ka kama ka sayar. Ka kama ka sayar, amma dai akwai ɗan abin da za ka bayar na kiwo. Eh, alhadis. Amma an tashi zakka haka za ku yi. Kaga wannan da a ce daban-daban suke, kowanne sai ya ba da guda ɗaya. Mai 40 nan zai ba da ɗaya, da su uku ne, mai 40 can ma ya ba da ɗaya, mai wancan 40 shi ma ya ba, kaga sun zama guda uku. To dabbobin suna daban-daban su uku, sai suka ce mun haɗa, in mun haɗa ɗaya za mu bayar. Kaga a haɗa kar ko haɗa wanda suke warwatse, a ba su a ɗiba a warwatse. To haka in ma aka raba, kaga 200 da me yake da suna da guda ɗaya, kaga za a ba da guda, in a haɗe suke ba za a ba da guda uku.
To amma inda za su raba biyu za su ba da, kawai ba da daidai. To haɗa ma kan yi tasiri, rabawa ma kan yi tasiri. To amma kullum Allah ake dubawa sai a yi gaskiya. Allah ke da albarkan nan, Allah ne zai sa wannan albarkan. Lamba ta nawa abin nan ko kai, wai na ma kai ko lamba ba ma kai lamba ba. Shi kenan, hadisi ne ko? Da ya kai da ya kuɓa ne a hankali kan ma wanda ya gane. Me yake da suna? Eh, a shi fa ya kai. Ni za a layance ba? To, inda littafi na mahaziruha. Ko hadisi an karanta shi, kuma dama can hadisi wadihi ne. Mahaziruha, abubuwan da ake ƙi a zakka. Kada yalji'u arbabul mashiyati ila tahayuli. Ma'abota dabbobi kan koma su fake zuwa ga hiloli, wayo kala mutum da dukiyarsa ko kuma aikin Allah. Buki in ya taso za ga zai yi bijinta, har ba zai yi abin da za a ji kunya ba, amma in zakka ta taso ko sadaka ta taso ce to ai ka san abin da abin nan kuma dole ne mu tsaya mu dage, sai ka ɗauka zai ɗauki nauyin aiki. A ce ya samu ya yago kaza ma in ya bayar fa lillahi alhamdu. Mahadhiruha. Kada yalja'u arbabul mashiyati ila tahayul fa yajma'una mashiyatahu, sai su haɗa dabbobinsu li takfifi aba zakati anhum, don sauƙaƙa nauyin zakka gare su. Wa hadha manhiyun anhu bi nassil hadisi as-sabiqi, wala yujma'u bayna mutafarriqin makhafata sadaqati. Qala Malik rahimahullah, wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wala yajma'u bayna muftariqin kaman wala yufarraqu bayna mujtami'in khashyata sadaqati. Annahu innama, me yake da suna, ya'ni bidhalika ashabul mawashi, ma'abota dabbobi. Qala Malik rahimahullah, wa tafsiru qawlihi, fassaran wala yujma'u baina muftariqi, an yakuna an-nafaru thalatha, mutanen da suka sau uku, alladhina yakunu likulli wahidin minhum 40 shatan. Mai abun nan na da guda 40, Yoga na da 40. To masu kasa ne masu kuɗi, da mai kasa na ɗaya na biyu shi ma yana da 40. Abubakar na da 40. Kaga kuna warwatse, garin kuma ba ɗaya ba, kaga kowa zai ba da guda, wannan zai ba da guda, wannan zai ba da guda. Amma da mugunta ta yi mugunta, ko ka haɗu ko ka kalli juna ce mu haɗa su. Sai ku ɗauko makiyayi ɗaya, sai ku ɗauki ɗan Borno, shi ne makiyayinku. Shi kenan, in an zo za a cire zakka ce ga su nan a haɗe. Kaga ya ɗauki guda ɗaya. Sai su kasa, kowa ya ba da ɗaya bisa uku, kowa ya ba da ɗaya, su yi ta dariya, sun ci bulus. Sun ci bulus, kun ci wuya. Inna rabbana labil mirsad. Ana ittaqillaha haisu ma kunt. Allahu yubsiru wa yara. To saboda haka nan bai kamata a yi haka ba. In so, sai a zo a haɗa sai a ba da guda ɗaya. Kada wajabat ala kulli wahidin minhum fi ganamihi As-sadaqa. Zakka ta wajaba a kowannen su. Kaga nan a ruwan sanyi, wanda ya haɗa dabbobinsa ba su kai zakka ba, ba zai cire zakka ba. Kana da 80, matarka na da 30, kaga guda ɗaya za a bayar. A nawa aka ɗauka? A nashi. Nashi za a ɗauka. Ita mata ba za a ɗauka mata nasa ƙwara 30. Yau da sun kai nisabi sai a raba da ita. A yanzu ita sai dai ta ci arziki, a yi mata kiwon dabbobi, iyakaci a cewa a to ba da kaza kuɗin kanwa. Kawo kuɗin gishiri. Saboda dabbobi suna shan kanwa, in da za ga sun yi kyau sun daɗa fari. Ya kona nafaru, wannan an gama nafaru. Har mun ayyana su. Kada wajaba la, fa idza azallahum musaddiqu. Idan mai karɓan zakka ya matso, lokaci ya kusa, jama'uha, sai su haɗa su wuri guda ɗaya. Ka san wannan hisa kaga ba za a ba zango tara zakka ba. To, ina ya san shanu? Ya san awaki? Dole sa'idu za a ba. Walau kariha aduwwuhu. Shi ne zai zo ya zakka, ina za ce kai haɗawa ku kai, ba haɗa ba, duk ku baje. Da can kai ba kana wuri kaza ba, wannan ba na wuri kaza ba, daban da ku, daban-daban kuke. Na san ma gaina konka sunansa kaza, wannan kai ma gaina konka kaza, wannan kaza, amma lokacin zakka su kun zo kun tara su, ha? Waro mana guda uku. In kuma ba haka ba zan nemi guda uku ko nawa. Guda ku dinga ƙara, ware naka. Kai ma ware, kai ma ware. Ka duba, kada ka ce za ka duba tika tika. An ce ittaqi da'watal mazlumi. Ka tsaya iya shekarun da aka faɗi. Ta kuwa zango ina ya san shekarun dabbobi da aka sani. Rabon shi da shi shekaru nawa? Ko gidansu a ƙauye bai sani ba. Kaji?
Sai da yanka ci.
Eh?
Shi zangon wai sai da yanka ci.
O sai da yanka ce, to ai ba su da kuɗin yankawa, saniya sauƙi ne, rago sauƙi ne. Ai sai dai layya dole. Fa idza azalla al mutasaddiqu jama'uha li alla yakuna alaihim fiha illa shatu wahidatu. Fa nuhu an zalika. Wa tafsiru qawlihi wala yufarraqu bayna mujtami'i, ay al-khalitaini, yakunu likulli wahidin minhuma mi'ata shati wa shatin. Kaga an haɗa mi'ata wa shatani. Fa yakunu alaihima fiha thalathu shiyahi. Kaga suna haɗe. Fa idza azallahuma al-musaddiqu, lokacin mai karɓan zakka ya zo, ana farraqa ganamahuma. Mi'a wa shati, zaka mi'a wa shati. Labudda al-musaddiqu an ya'khudha shatan shatan. Kaga nan sun yi yaudara. Sun raba da suka ga rabawan za ta yi musu fa'ida. Falam yakun ala kulli wahidin minhuma illa shatan wahidatan. Fa nuhiya an zalika. To tunda masu tsoron Allah ne, ba za su yi ba. Sharhul mas'ala. Saboda domin an riga an san fiqhu ya yi nisa, ana kuka ina da wala, alhali ga magana dalla dalla, la tahtaju ila tulil kalami. To amma in an yi dole sai ga ana ce, eh, an gane. Sai an gama gane za ka ga tambaya tana tasowa, ƙaƙare na biyo baya. Wa ma'ana mas'alatina anna khulata al-mashiyati al-muttahidati nau'i, masu haɗakan dabbobi wanda nau'insu iri ɗaya, kamalikin wahidi, kamar mulkin mutum ɗaya ne, min haythu miqdari ma yuzakki. Wa tafsiluha kal'ati. Awwalan, at-ta'siru fi qadari ma yuzakka. Akwai tasirin yawan abun da za a ba da Wa mithaluhu thalathatu khulata. Likulli wahidin minhum 40 min al-ghanami. Fa alaihim shatun wahidatun in suka haɗa. Ala kulli sulusu qimatiha. Kowanne zai ba da sulusi. Walau lal khulta, ba don haɗaka ba, lakana ala kulli wahidin shatu. Wa huwa qaulul musannifi rahimahullahu min qadari. Mana da adadi. Wa fi talqini, ya zo a littafin talqin. Lil khultati fil mashiyati ta'thiru fi zakati. Wajen haɗaka a dabbobi na da tasiri, musamman wajen cire zakka haɗakan. Ana iya samun sauƙi, ana iya samun tsanani. To kullum kuma sai ka duba ainihin ka ba da abin da shari'a ta fi so. Ka dubi mutumin nan na baya, aka ce ɗauki wannan, ita shi ba zai ɗauka ba, ba irin ta aka ce a ɗauka ba. Sai ya ce ai ni na baka, na ce ka ɗauka. Ya ce ni ba zan iya ɗauka ba. Zai mu je ka je ka tambayo annabi abin ne. In ce in ɗauka zan ɗauka. Ya kwata shi. Ya je i gaya wa annabi, ina jin wannan littafin ba karanta shi ko. Ya je i faɗi, ya je i faɗi, ce to ba komai ɗauki. Ka yadda ka ce na yadda ni. Wa ta'thiruha an yakuna lil ithnaini 80 sha. Mutum ɗaya zama ina da akuya 80. Likulli wahidin 40. Fa ya'khudhu sa'i shataini. In daban-daban ne. Idza kanata muftariqataini. Wa in ikhtalata akhadha an 80 shatun wahid. Duk 80 ɗin nan akuya ɗaya zai ba da. Kaga fa ta'thiruha fi hadha al-mawdi at-takhfif. Kaga ta yi sauƙi. Wa qad tu'athiru at-tathqil. Wani lokacin nauyin tsanani za a ce yakan yi tasiri. Wa huwa an yakuna li ithnaini mi'ata wa shatin. Mutum biyu ke da dabbobinsu 200 da akuya ko 201. Fa yu'khadhu minha thalathu shiyahi. In dai 200 da ɗoriya, to akuya uku za a ɗiba ko tunkiya uku. Na biyu, at-ta'thiru fi sinni ma yuzakki. Akwai tasiri wurin shekarun waɗanda ake cirewa zakkan. Wa misaluhu shakhsani. Mutane ne guda biyu, li kulli wahidin minhuma 36 min al-ibli. In sun haɗa 70 da me? Sittu biyu ba 10 ba, 30 biyu ba 60 ba, sai ya zama 60 da 10 da guda ɗaya. Eh? Ai, ya daidai. Nan ga 60, nan ga guda 10. Kaga haɗa ga guda ɗaya can. 60 ka bari dai kada ba ku kaɗai ne ba ake jin karatun ɗin. Kaga sun zama 60, a 70 kai da ɗaya. To kaga in aka haɗa 71, fa alaihima fi nisabihima al-mulaffaqu, yadda suka haɗa ɗin nan za su ba da jaza'a. Tunda 70 da wani abu jaza'a ake badawa. Ala kulli wahidin nisfu qimatil jaza'a. Walau la khulta, in ba don haɗaka ba, lakana ala kulli bintu labuni ai. 30 da bintu labun. Amma 70 da jaza'a. Wai, ba magana ne ba ko? To. Wa huwa qawluhu wa sinnu. A littafin ba ya ce wa sinnun ba?
Ina ne? Wajaba fi wa sinni. Ko sinfin ba zuwa. Kaga sinnu nan yayi tasiri. Don da kaga bintu ba kaman jaza'atu ba. Na uku, at-ta'thiru fi sinfi. Yau ka duba yadda aka koma in ana ɗaya bayan ɗaya kuma abin ne ma ke faɗi. Bakaran wa jamusan. Mutum ke da shanu bakar ya kanaji wa jamusan sai jamusu. Wannan ba san sunansu da Fulatanci ba su da yawa ba. Shanu na marasa tozo, marasa ƙaho. Kaga saniya irin su Abdulsalam sun ganta sai ce la ga katoton tunkiya. Eh? A ba bokolo, bokolo na da tozo bai. Bokolo na da tozo. In kana kallon Peak Milk ɗin nan ba gani ga wata saniya nan kamar tunkiya. To ita ce muturu. Muturu ake ce masa da Hausa. A'a. To kaji, mene ne? Benaji. Baɗa Dauda na ka, eh? Eh, nawol to. A nani ka ɗo gasol. Eh, nawol. A yetti bo, a yetti. Ya me ake nufi? Ya rubuta. A je ka samu Malam Sa'idu. A bai sani ba. Na? Me ya ce? Wannan sabobin? Ai wannan dai muturu mana da na gansu a gonan Jamilu Yago. To, a Nijar ba ƙasan Turai ba? To, marasa ƙahon. A, eh, mata tozo. To, masu, babu tozo. Ba ƙaho. A, to ba su ne ba. A, ba wannan ba. Wannan ga shi kamar tunkiya. Wai waye isha nono ne? A ɗauko goran nono. Eh? Yawwa, ni ma dai na fi yadda da waje. Abu saniya da ɗan kunne? Na waje ne. Na dai Jamilu ya gona na ga na waje ne. Dama ana sayo su ne musamman nake jin saboda nono. Saboda nono su ya saba hankali, ya fi girman wannan hankali. Eh? Ba sa? Oh, ba sa irin wayannan ɗin ko? Amma to a wani Jamilu ya gwada akwai rana. Eh, shi ne ba tozo ne yake cewa? Eh, ni karɓo Dauda. Kada waye gari su nuna wani abu ba shi ba. Yawwa. Eh, na ƙasan nan. 'Ya'yan ƙanana ne. Mbikoi. Na nai. Wannan bikoi ne. Bikoi. Yaya, kaji ko yara, yaran shanu. Subhanallahi. Yara, yara awaki. Kai, wannan idan Hausan zango. Na'am, me aka ce? Abin nan, kai. Ban ji ba? Oh, mutumin aka rubuta ko sai suka fito da su. Da Hausa ma? Tashin hankali. Dictionary hadda na Hausa? Lallai ka. Muturu. Na ji dai ana cewa muturun an ce akwai su wajen Plateau, Plateau ɗin nan. Dajin sannan mutanen Plateau suna da muturun kaɗan. To dai an tafi jamusu, shanu da jamusu. Wa da'anan wa ma'azan.
Ka sa akwai ɗan bambanci. Tumakai da awakai. Wa iraban wa bukhatiyu ko wa bukhata. Me suke raƙuman Larabawa masu tozo ɗaya da bukutai raƙuman wajen gabacin duniya masu tozo biyu. To kaga wannan in an haɗa misaluhu shakhsani li ahadihima 80 ma'azan walil akhari 40 da'anan. Idan an tara almajamu 120. Fal wajibu alaihima zakatun alal khulta shatun min almazi. Kaga haɗa kai na da alheri. Bi itibariha al aksar, kaga tunda su suka fi yawa, su awakai ne ko ma'as aksar adadan. Ala sahibi 80 thulutha qimatuha wa ala al-akhari thuluthuha. ولولا الخلطة لوجب على كل واحد شاة من صنف نعمه. وتصديق هذا gaskata wannan magana tabbata ma rawahu Anas radiyallahu anhu anna Ababakar as-Siddiq radiyallahu anhu kataba ala allati farada Rasulullahi, ya rubuta wanda annabi ya wajabta zakkan nan, wama kana min khalitaini, abunda ya kasance na haɗaɗɗu cakuɗaɗɗu, fa innahuma yataraja'ani bainahuma bisawiyati. Kai wai kai me yasa baka ya tambaya ne ba? Ya kamata kai ya tambaya idan ana magana, kaka gundu masallama ka bari a je gaba. Wa ma kana min khalitaini fa innahuma yataraja'ani, aka ce sai su mai jejeniya bainahuma bisawiyati. Kaga mai 40 ya ba da sulusi, mai 80 ya ba da sulusa. Ai kaga an yi daidai da daidai. Me kake faɗi? Daga murya da ƙarfi. Ni ne ma kuma na ce. Eh.
أن أبا بكر كتب له التي فرض
Rasulullahi.
Mu an ce kataba lahu allati.
Eh, kataba ana Abubakar kataba lahu latini farada Rasulullahi. To ai shine tambayar ma ba mata kirki ce ba. Wa min kitabi Ibn Sahanun, daga littafin dan Sahanunu ce la ba'asa an yaktalida li hadha da'an, su cakuɗa wa'annan dabbobin ɗin tumakan, wa lihadha ma an yaktalida da lihadha sa'anu wa lihadha ma'asun. ثم يأخذ المصدق منهما كما يأخذ من رجل واحد كمالك واحد إن كان. فإن كان فيهما شاة أخذها من الأكثر ثم يترادان فيما أخذ دلا دلا لا يزيغ عنها إلا هالك. Alaikum salam. Haɗe suke aka ce, ba can ne aka ce mai bakar kaza mai jamusu kaza za su haɗa ba. Haɗaɗɗu ne ma ai. Duk sunan su shanu. Za ka iya ƙaro bokolo a ciki ba, an kuna ganin daban da su. Da wasu shanu na ina jin daga Chadi suke zuwa ne masu ƙahon huna kinkima kinkima, ƙahon ya fi saniyan. Ko ina jin ƙahon ne ya hana ba za ka ma ka ga kiban saniya, za ka gan su ƙarma ƙarma amma fa ƙahon. Alhaji na kuke siyamo irin wannan shanu, Alhaji Awwal? Su ma na Nijar ne ko? Masu ƙaho kinkima.
Ne ba kauri suke kaman ice. Eh? Me kace? Shi
Suna da sunan shi.
Eh, me sunan su? Ba ya ce Abubakar. Kuri. A kuri. A to wannan kuri ai muna da shanu a gida, ba irin su ne ban ce masa kuri. Suna ne kawai wannan. Muna da shanu son ka sa masa kuri. Sai dai ban san me suke gani su sa masa kurin ba, amma ba irin su ne ba. Ya? Me? Aborawa. Aka yi da Allah hanyar dai kai ku daina shiga, na ma gano na da ɗaukan magana ku ba shanu kuke da shi ba. Kaga zan kama tashar daji. Abore ba na mange ma yana ce sai ka sayo abore. Ka daina tun da ko ka ci ko ka mai baka zama bature. Saboda haka nan ka yi a banza, ka je ka sayo abore kawai kai ta huɗa. Abore ba su da yawa. Shurutul khulqati, ku ƙyale su, sunan su ba zai cutar da mu ba. Sharuɗan haɗawa. Qala al-musannifu rahimahullahu in nuwiyat. Shi haɗakan innamal a'malu la budda bin niyyati, la budda. Saboda haka nan abun babu niyya abun bai yi ba. Idan suka haɗu adatan to babu wannan hukunci. Walil khultati shurutun sittatun. Eh, kaga su haka haɗu a kiyo, ko kuma wannan ya zo da nasa, wannan ya zo, suka haɗa su suna kwana garke guda ɗaya su ji daɗin tsaro. Ai kaga wannan ba niyyan haɗa suka yi ba. Walil khultati shurutun sittatun. شرع المصنف رحمه الله في سردها بدأ من هذه المسألة ولا بد من توفرها. Ba makawa wannan sai an cika ta. Liyasihha ikhraju zakati anil majmu'i. Wa hiya ash-shart al-awwal an yakuna arbabul mashiyati, masu dabbobin nan su kasance qadana wawul khulta, sun yi niyan haɗawa, wa qasaduha, sun haɗa su da niyan haɗawa. Wa ma'lumun anna al-khultata baina na'ami rajulaini aw akthar, tsakanin dabbobin mutum biyu aw sama da biyu, la takunu amalan afawiyya, ba ta zama wa aiki a al'ada haka. Dole sai sun shirya, sun zauna, sun tattauna. Ai kaga za su yi kuɗin gainako, za su yi kuɗin kanwa, za su yi kuɗin gishiri, za su yi kuɗin abinci, za su kowa za a zauna a ƙayyade, za ka ba da abin kuɗin abinci kaza, tun da dabbobin nan sai an haɗa musu da abinci. In rani ya yi wannan dole akwai bukatan ƙari, duk da dai akwai garuruwan da babu, amma ga ƙaddarawa akwai. In ma babu to mai kiwon fa, ita kanwa fa. Wa innama hiya bi ilmi kulli wahidin, kowa yana sane, wa muwafaqatuhu wa qasduhu, ya yarda haka yayi muwafaqa kuma da niyya. Wa zaka huwa madmunun niyyati, wannan shine abun da nufi ya kunsa, kama dalla alaihi kitabu man kitabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li Amr bin Hazm: la yujma'u baina muftariqin wala yufarraqu baina mujtami'in khashyata sadaqa. Hadisin Umar. Qala Malik rahimahullah: والذي لا يعرف ماله من مال صاحبه, wanda bai san dabbobinsa ba daga dabbobin ɗan uwan shi, laysa bi khalidi. To shanu ne, shanu na cikin nan, wannan kai ba khalidi ba ne ba. Dole ka san dabbar ka daga wanda ba. Yanzu ba ka gane littafin ka in ya shiga cikin littattafai.
Da safe nan muka yi magana, kana gane fensir ɗinka. Yanzu a ce ku tara fensirorinku da ko yara ne, a zo a zube a kan na ce kowa ya ɗauki nashi. Sai dai ɗan hawa ya ɗauki sabo. Shi ko fensir ba auki yake da shi ba, amma ka karɓa za ka gaji da rubutu, ka gaji ka yar. Ɗan ƙaramin ma lokaci ya fi daɗin aiki. Fensir ko ana ƙara fensir? Ni dai ban taɓa ba. In dinga rubutu a fensir har in ƙara shi sai dai ya ɓata. To haka. Kayan wannan ai kafin ƙare wannan ina ƙare. Ina ƙare wannan sai na riga shi ƙarewa. Ku duba fa shekaran da ta zo, har fa mun ɓantare fa kwana 17 a shekarar. Kaga mun shiga cikinta sosai. Kwana 17 yanzu mun ɗiba daga kwanukanmu. Ƙarshe ni kwanuka na ne a wannan shekaran ba rage komai a baya ba, an ɗebo su duka. Kuma rabi, kuma ya ne ne dai ana cikin taraddadi. Kila ma na yau ɗin nan ne ya rage. Saboda haka nan kai dai a yi a karɓa da haƙuri. Saboda haka nan wannan laisa bi khalidi. Innama huwa shariku. Eh. Wa da kada.
Sai ya zamanto dukansu ɗin ba wanda ya san wani, kuma dukansu ɗin ba su raba ba, kowa bai ce wannan na wane ba, wannan ba na wane ba. To kuma shanun sun kai 100 haka, ya za su cire zakkan?
Ai wajibi ne su sani. Kaga nan za su cire ne gaba ɗaya, amma na wani ya fi na wani yawa ko? To in dai na wani ya fi na wani yawa, dole ne su je su tantance, kai yaya shanu na nawa ne? Shi kuma ya, to yayan ma bai sani ba. Na ruwan katako da katako. Bai halatta ba haka, wajibi ne mutum ya san da dukiyarsa. Ko don wannan zakkar. Saboda kaga in aka ce kullum a cire ɗaya, a cire ɗaya, ai ɗaya na cutuwa. A duk da akwai kunyance ta janyo haka, ga cewar har kana neman ka san shanunka, kai, ya kamata ka san shanunka, ba wata kunya nan. Dole dai ka koma yanzu, ka san yawan shanunka. Kai da Abdulsalam ne ke da shanu, ai da kaga girgi. Kullum da safe sai ya je ya ganta. Har ta dinga ramewa. Ta wani ma yana so zai je kullum ya je ya gano, kullum ya je ya gano, ce ina, ai ba za ka taɓa sani ko gari. Ya ba'u, saboda ba a nuna maka ba. La zakata ala kafirin. Babu zakka akan kafiri. Qala al-musannif rahimahullahu, wa kullun hurrun muslimun. Amma su haɗakan nan dukkan su su zamo ɗa ne, musulmi ne. Kaga ɗa ne ban da bawa, ba a hulɗa da bawa. Musulmi ne, ba a hulɗa haɗa dukiya da kafiri. الشرطان الثاني والثالث أن يكون صاحب الخليطين, masu dukiyoyin nan su biyu su zama hurraini musulmai. Fala asara li khultati abdi. Babu tasiri li khultati abdi ne ma kawai, wannan fasila ce. Wala kafiri. Li adami wujubi zakati fi malihima. Dalla ala adami jawazi al-khultati ma'al kafiri umumu hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذ بن جبل رضي الله عنه إلى اليمن قال: إنك تأتي قوما. Za ka zo ka samu mutane, za ka je Yaman, za ka samu mutane ahla kitabi. Wasu su duka mafi yawa masu littafi ne, ko dai Yahudawa ko Kiristoci.
Aikinka na farko, fada'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah. Ba a ta dukiya sai addini ya zauna daidai. Yau baka gani ko taimako ka nema ba mutane ba su gane aƙida ba, ba su gane wa aka wa ake ba, in suka tara taimako su sai su juyo su ce to halatta mana da kaza. To kaza ɗin mu ai dama mun saba muna yi. Amma kada ka karɓi sadakan mutum sai ka tabbatar da yana da addini. Sannan sadakan nan ka yi ƙoƙari ka kautar da ita daga kanka ko kana da buƙata. Domin in ba haka ba za a tafi da ce dama neman kuɗi kake ba addini kake ba. Ai kaga ka dubi irin wata hikima da Allah ya shirya, annabi baya cin sadaka. Ballantana wani mulhidi ya zo ya ce annabi na tattara kuɗin jama'a, neman kuɗi yake, yana wa mutane wayo. Ina wayo? Ya karɓa daga attajirai an raba wa talakawa. Da wannan ake ta cewa mutane ku kiyaye, ku yakice ba wa zakka danginku na kusa. Kai in za ka yi sadar da zumunci, ai da dukiyarka za ka yi sadar da zumunci. Wancan wajibi ne. Wanda zai cewa to in dan wannan ana da buƙata, ba ka ganin shi wanda take ciki. Yanzu fa akwai wanda in ya cire zakka sai ya kai a Sokoto, sai ya kai Lagos, sai ya kai Jos. Duk yarinyar da aka aurata a gidan, in an cire zakka sai ya ce to a kai wa wancan, a kai wa wancan ma. Wannan a can wuri kaza shi ma a kai masa. In ya tashi zakkar dama danginsa zai ƙirga. Ga maƙota baita baita baya kallon su. Maƙota a kasuwa dukkana dukkana. Ga shago da shago, wannan kasan bashi ake jin, wannan da ina da shi ya ƙare, wannan ina da kaza ya ƙare, to zakar san ya tashi danginsa yake kallo. In kana masa to in dangin nasu na da buƙata, kai baka ganin shi wanda take ciki, baka so ka janye wa musulunci ainihin tuhumta. Akwai halal ɗin da zaka batta saboda shi wanda take ciki. Yana ma daɗi a ce maka malamai 'yan damfara ne, kuma a leƙo a leƙo ga alamar damfara. Musulmai 'yan damfara ne, in an leƙo an leƙo ga irin alamar damfara, akwai shubuhohi da za a kama. Kaga yanzu annabi da wacce shubuha za ka kama shi? Jikansa ma ya hana masa cin sadaka. Sadaka wannan tsintuwa abin da yasa baya ɗauka, in abu tafihun ne kana yi amfani da shi, to amma in ya ɗauka a ƙasa bai barin jikansa ya ci, kila na sadaka ne. A can wata rana ya ɗauki dibino zai ci, yake masa ya tofar. Kai ba ka da labari ba ma cin sadaka. Ai haza izza. Kuma ya ta zai tare mana abubuwa. Ga dai Mu'azu can ya karɓi innaka tati qauman ahla kitabi. Kaga sun ba abota shubuha ne. Fada'uhum ila shahadati an la ilaha illallah. Ku duba tambayoyi nawa suka yi musu. Ainihin cibiyar kiristanci ta duniya tambaya ta nawa ta yi wa musulmai? Kuma ta tambayoyi. Wajen na jiya ne shida, guda shida, guda ɗaya, a huɗu ne kai ko? Ya kasa shi na biyu ne ya kasa shi huɗu. Sun ta sama shida. Wanda duk wata shubuha ma ƙarshenta da ba su abun nan ba saboda tsabar mugunta ta koma kansu. Za ka gari a littafin su ma akwai. Duk abun da suke tuhuntar musulmai to a littafin su akwai ninki. Sai mallam ya ce, ah, to ai ku bai kamata ku ce kiristoci ba ne ba ku, ko ya kamata ku ce mulhidai, don mu san amsan da za mu ba ku. Inda za ka yi muƙabala da mulhidi, kaga daban. Shi ya ce ba Allah, ba tashin ƙiyama, wayannan halittu haka suke, kaga inda za ka bullo masa daban. Amma kai ka ce kana da addini, kana bin Annabi Isa ko kana bin aina wannan, ya aka yi wannan tambaya ta fito daga bakinka? Gashi a littafin ku annabawan ku Ga Annabi Ibrahimu yana cikin irin wannan, Annabi Musa, annabi. To ku ce mana ko arna ne mana. Ku ce ko mulhidai ne, ba ku da addini, sai mu ba ku amsa irin tasu. Amma ba za mu iya ba ku amsa irin ta addinin ku ba, tunda ku kuna da addini. Dubo Bible, Tsohon Alkawari, shafi na kaza, an ce Annabi Musa kaza kaza, dubo kaza, wuri na kaza, matan wannan guda kaza, dubo kaza, na wuri kaza. To ni dai ban san kowanne iri ne ku ba. Ko Fafaroman ya koma ilhadi ne, ya koma yanzu hidiman Aristo yake. Ta ganin amsa a yau, ka san ina da yanzu ina caccakar su tukuna. Na baya ba ku kula ne ba, sun caccaku duk maganar da suke reshe sai da ya koma mujiyan. To haka sauran tambayoyin ma. To kaga kuwa suna haka suna rubuto tambaya suna turo wa duniya, yaya ka tsinci kanka a cikinsu? Ka yi musu takakkiya har gidan. Ba faɗa ka zo ba, ku zo a tattauna, a zo a yi bayani. To saboda haka Ma'azu ka shirya. La ilaha illallah wa anni rasulullah. Fa inhum ata'u, in suka baka haɗin kai, a sun fahimta. Kai ɗin nan Annabi Muhammadu makofin Annabi Isa ne. Annabi Isa ya tafi, yanzu zamani na Annabi Muhammadu ne. Sun ba da kai, lidhalika, to shikenan, fa'alimhu, ka sanar da su wanda taimakon kai da kai daga Allah. Yadda za ku riƙe kanku, ku riƙe talakawanku, ku riƙe tsofaffin cikinku, ku riƙe matan da mazansu suka mutu, ku riƙe marayun da ke cikinku, ga tsari wanda ya zo daga Allah. Shi ne ma'ana fa'alimhum anna Allah haftarada alaihim. Allah ya wajabta musu khamsa salawati don a samu alaƙa da Allah ta ƙarfi. Ba sun yadda babu wani abin bautawan gaske sai Allah ba? Eh, Annabi Muhammadu kuma ana gaskata shi duk abin da ya faɗi, ana barin duk abin da ya hana, ana aikata duk abin da ya umarni, ba a komai sai yadda ya tsara. To yanzu ga sallah biyar. Kaga in suna sallar nan sun samu alaƙa da Allah mai ƙarfi. Kullum za su tsaya a gaban shi sau biyar, lokaci biyar, su gana da shi. Banda na filfilo da ake, wannan farilla ne. To ka kuwa to yanzu Allah baya neman wani abu sai wannan. Wannan ai gaisuwa ne da baki. Kuma duk wanda ya san lamarin dole ina bukatan inda aka haɗa to haka za mu taru mu tashi, to in masifa ta samu ɗayan mu kuma ya za mu yi? Idan kaza ya taso kuma ya za mu yi? Shin Allah bai ce mana ga yadda za mu yi mu tattala ba? Sai Allah ya faɗi. Kowa ya ba da kaza kaza. Wanda yake da dukiya kaza, in shekara ta ƙare yanzu bai kaza. Wanda ya noma kaza ya ba da kaza. Wanda ya kiwaci dabbobi suka kai kaza ya ba da kaza. A tattara waɗannan 'yan kuɗaɗe, to sai a riƙe tsofaffi da su, a riƙe marayu da su, a riƙe kaza da su. Ba wai a ɗauka a ɓullar da wani kamfani na roƙon taimakawa gajiyayyu, taimakawa marayu. A'a, mu za mu haɗa kuɗinmu da kanmu. Fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqa. Tunda sun yi sallah, to sai ka ce Allah ya wajabta musu karɓan, an ya wajabta musu sadaka fi amwalihim. Kaga ana ce za a karɓi zakka a sadaka daga duk kowa zai koma gefe. Sai ga ya fara tsoron zuwa sallah. Sai ga ya fara menene a baya baya. Sai a'a, sadakan nan in kun bayar ba ni za ku tarawa ba. In ji shi ku tara ga inda za a kai ta can, ni na fi ƙarfin cin sadaka. Ni albashi na na ga Allah. Na wuce muku aiki na addinin nan ku biya ni. Abin da duk nake muku kyauta ne, ni na san gaskiya ne, ina sa ran ina da yaƙini Allah zai biya ni.
Saboda haka nan ya ce tu'khadhu min aganiyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. Kai, wannan tsari yayi. Za a karɓa daga attajirai. Daga nan a duba fakiri duk anda yake. Mai buƙata shine fakiri. Tsohuwar da mijinta ya mutu, ga babu ‘ya'ya, ko musulunta ta yi, marayun da ma babansu ya mutu, wa'annan haka Allah ya ɗoro musu talauci. Babu yadda za su yi, to sai a ce ya za a yi a ɗan ɓaɓɓantara musu, a sanyaya musu, Allah zai sanya musu daga dukiyarsa. Wannan dukiya ta Allah ce, a karɓa a bawa fuqara, ba a karɓa a bawa malamai ba. Innama sadaqa lil fuqara ne, la lil ulama'i wal mudarrisina wal wa'az, la lil fuqara wal masakin. Ba fakirin da kake da dangantaka da shi ba, ba miskinin da take dangantaka, don ko gudun wannan shubuha ta maƙiya Allah, ai ya sa a ƙarfafa wannan, ko da ba ce ko ba, saddun zari'a. Yanzu ma ba a ce ba ana zuwa ana ce an muku wayo, ana karɓar muku dukiya, ana ce muku Allah Allah kaza da sauransu. Ba ka ganin malaman na canza motoci suke, gini suke, aure suke kala kala, menene suke iri iri. A wannan kaɗai ya ishe mu. A tara su, a zo a yi abin da za a yi da su. Wa ma'lumun anna al-abda la yamliku, ai bawa baya da mallaka. Wa in malaka fala tajibu zakata malihi. Ko da an bar masa, an masa musama, zakka ba ta waje ba dukiyarsa, li'annahu mamluk li sayyidi. Saniya na sadaka? Saniya ba ta sadaka. Kada ka je in ka ga Sa'idu ya baka nono, ba saniyar ta baka ba. Ba magana ne ma yake ba. Ka je ka sha nono, kana zuwa ko da shi za ka ji ƙanshin nono. Dama in Allah ya samu an yi hutu, ka tafi garin su. Na yadda tafi, ba komai. Maza ka je ka dawo. Kai kuma Sa'idu ya je ka tara masa yara. Ka tara masa menene, a yi ta karatu. Ka kama shi da kyau, in aka kawo to ka sa masa man shanu. In ya sha man shanu, gobe ana ce an yi hutu, ce za mu tafi wurin nan, za mu je da'awa. Sai waje ce in aje a sha man shanu dai. Wa ma'lumu anna al-abda, ba da'awa ce ta saka ba shi ba, abotaka ne, abokinka ne. In ya je ya sha ce to ya ce wani abokinka ne ka kira shi, ba saboda karantarwansa ne ba. Wa ma'lumun anna al-abda la yamliku, ana wuce wannan. Wa in malaka fala tajibu zakatu malihi li'annahu mamlukun li sayyidihi. Wa qad rawa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala al abdu wa maluhu li sayyidihi. Dukiya ai bawa da dukiyansa na mai gidansa ne. Kai kaga ba maganan ya ɗauka yi sadaka. To aka ga an ce waɗa ma anta wa maluka li abika. Amma uwa a kyautata mata, a kyautata mata, a daɗaɗa mata, amma kai ɗinan ƙudungurun ɗinka da kai da dukiyarka na babanka ne. Da an halatta a sayar da ɗa, sai a ɗauke ka kai ka kasuwa a sayar. Kai kwana sai da ai ba za ka yi tsada ba. Ya dai wancan zai yi tsada, sannan yana da ƙwazo. To amma ba a ma sayarwa, hankalin ku ya kwanta. Ba a sayarwa. Anta wa maluka li abika. To ka kenan baka da ta cewa. Kun ga maganar da muka yi da safe, ko da yake duka ba duka ake a nan ba. In zo in ka ɗauki albashi, dole kawai haka za ka je, in ka ɗauko albashi ka koma ka miƙa baban ka, kar ku haɗa ido da shi. Ka juya. Inda aiki a ɗakin ka ci gaba da yi. Daga nan ina ce bai kar ma ka je, kar ma ya ɗauka ka ajiye masa kan teburi ka tafi. Sai dai in kana tsoron kada ka san gidan akwai waɗanda suka kar su zo su ɗauke. Tunda kai ne za ka fara wannan a gidanku, to kada wani zo ya ɗauke. Sai ka ajiye masa inda zai gani. Ci ga wannan ambulan ɗin.
Shi kenan, dama an hukuda shi da zuwa a gano sai a ga a ciki ga wata takarda can mai shuɗi-shuɗi a bayan, shi kenan ya ɗauka ya wurga a aljihun abin nan. Ka je ka yi ce to daga na ce to da kwashi kayan nan ka je ka wanke. Kashi ka ja in ka kwashi kayan kuma ka ce na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, ka je ka wanko su cikin jin daɗi yadda ka zaɓe ni in maka hidima, Allah ya bani iko yi maka kuma wanda zai maka daɗi. Ambulan ɗin nan ba za ka taɓa ganinsa ba. In an jima sai dai ka je an aurar da ƙanwarka ana ta kashe kuɗi. Ba ka ce ni da kuɗin, to kuɗin mai gidan masu kake yanzu a raba. A raba ba ka me? Lalle ku. Anta wa maluka li abika. Sai ‘ya'ya ne ba karantar da su addinin musulunci ba. Da sassafe an kai shi boko, da rana boko, da daddare boko, maganan addini babu. To ku dole ku ga haka. Ran da ya rasa na sabulu, ya rasa na kwalliya, ya rasa wanda zai kashe wa ainihin budurwarsa, sai dawo ce baba a raba kuɗin nan. A raba kuɗin nan, kai kaɗai kake morewa. Dole a iyaye su ba da mahimmanci a karatun yaya, sannan kuma ku duba makarantun da kuke kai su, ba makarantun da za a dinga sangartar da su ba. Wa sarraha bi annahu la zakata fi malihi, shi bawa li nafsi sababi, saboda wannan bautan. Faqala laysa fi malil abdi zakatun hatta yu'taqa, hatta yu'taqa. Na ganin mu bashi a gaba. Kada kamar yau karatun yayi daɗi ba a magana. Ya yi sauƙi ko? Ba bashi aka kada wajen daɗin a ji a shiga marar daɗi. An gama shan taushe a gangara miyar gauta. Bakwai. Wani na cewa kayan marmari ne, ni ina son je sha kayan ka. Lakin nahnu la nashrabu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.